To a cikin shirin za ku ji wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda mata da yara ke neman abin da za su ci a tarkacen bola a Gaza. Rahotanni daga Amurka na cewa Firaministan Canada Justin Trudeau ya ci liyafar dare da shugaban Amurka Donald Trump. Masana kuma sun fara tsokaci kan sanarwar gwamnatin Chadi na kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da suka cimma da Faransa.
Sun ce sai an sake wani nazari, kamar zaman hulɗan da aka yi tsakanin sojan Faransa da Chad ya sake. In Faransa tana so sai a juya, amma zaman da aka yi yanzu fiye da shekara 40 nan ba za a iya yin shi ba.
A filin lafiya zinariya za ku ji yadda wasu cututtuka ke bayyana a lokacin tsufa. Ta ma bar mu fara da labaran duniya. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kai ziyara Gaza ya tattauna da wasu mata da yara 'yan gudun hijira wanda ke neman abin da za su ci a cikin tarkacen bola. Ajit Singhai jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan adam ne a yankin Falasɗinawa ya ce ya jima da sanin barazanar mummunar yunwa da tuni Falasɗinawa suke ciki. To amma a yanzu lamarin ya munana. Mutane dai na fama da rashin kayan buƙatun yau da kullum, abinci kuma ya gagare su. Ya yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji musamman zuwa arewacin Gaza da ya fi ko'ina ɗaiɗaicewa. A jiya Juma'a wani asibiti a Gaza ya ce an kawo gawar wata mace da yarinya waɗanda suka mutu a turmutsutsun sayan biredi. 'Yan tawaye da masu ikirarin jihadi a Siriya sun karɓe iko da kusan rabin birnin Aleppo. Ƙungiyar da ke sa ido kan yanki wato yaƙin na Siriya mai mazauni a Birtaniya ta ce dakarun shugaba Bashar al-Assad sun janye daga yankin ba tare da wata turjiya ba.
It really changes the balance of power in Syria and it underlines how weakened the Syrian
Wakilin BBC ya ce wannan ya sauya iko a Siriya da nuna yadda gwamnatin ƙasar ta yi rauni, kuma daman wannan ya jima a cikin burin ƙasashen yamma. Bidiyon da aka yada a kafar intanet ya nuna yadda 'yan tawayen ke ɗaga tutar su a muhimman wurin tarihi da ke birnin na Aleppo. A ɓangare guda kuma dakarun sojin babbar aminiyar gwamnatin Bashar al-Assad wato Rasha na lugudan wuta a wasu sassan da 'yan tawayen suke. An shiga dare na biyu a zanga-zanga kan matakin gwamnatin Georgia na jingine shirinta na shiga ƙungiyar tarayyar Turai. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da feshin ruwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar waɗanda suka mamaye majalisar dokokin ƙasar da ke Tbilisi.
Earlier tonight, there was a huge crowd of anti-government protesters here. The riot police
Wakilin BBC ya ce an samu dandazon masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Tbilisi, 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi nasarar korarsu. Masu boron kuma sun kakkafa shingaye da harba ababen fashewa masu tartsatsi. Shugaban ƙasar Georgia wadda ke goyon bayan ƙasashen Turai ta gabatar da jawabi a gidan talabijin ɗin ƙasar inda ta ce tana goyon bayan masu zanga-zangar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ci liyafar dare tare da zababben shugaban Amurka a Florida kwanaki kaɗan bayan Donald Trump ya furta cewa zai sanya wa kayan da ƙasar ke shiga da su Amurka haraji. Da yake jawabi kan batun, Mr. Trudeau ya ce dole a ɗauki barazanar da muhimmanci. Jami'ai a can Canada kuma sun ce watakil ƙasar ta mai da martani ta hanyar lafta haraji ga kayan Amurka matuƙar Mr. Trump ɗin ya aikata abin da ya furta, kamar yadda ita ma Mexico ta ce za ta yi. Mr. Trump ɗin da ya zargi ƙasashen biyu makwabtan Amurka da rashin ɗaukar matakan daƙile amfani da ƙasashen wato daƙile amfani da ƙasashen kan kwararar 'yanci rani zuwa ƙasarsa. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce tayin da ya yi na kasancewar Ukraine zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO yayin da Rasha ke ci gaba da mamayar ƙasar ka iya kawo ƙarshen zafin matakin da ake ciki a yaƙin. A wata tattaunawa da kafar talabijin ɗin ƙasar, Mr. Zelensky ya ce zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO shine kaɗai zai ba da tabbacin Rasha ba za ta kai wa Ukraine hari ba.
As Mr. Zelensky pointed out, no one has yet made such an offer. Lots of people
Wakilin BBC ya ce kamar yadda Mr. Zelensky ya faɗa, babu wanda ya taɓa tayin haka, kuma mutane da dama na ba da shawarar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. To amma kuma hakan ba za ta samu ba matuƙar ba a samu hanyar hana Rasha kai wa ƙasarsa hari ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma.
Madalla, sai kuma rahotanni, inda rahotannin daga Amurka na cewa Firaministan Canada Justin Trudeau ya gana da zababben shugaban Amurka Donald Trump a ƙoƙarin kaucewa yiwuwar rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. A farkon wannan makon ne dai Mr. Trump ɗin ya ƙudiri aniyar wato ƙaƙaba haraji kan kayayyakin da ake shigarwa Amurka daga Canada da kuma Mexico, muddin ƙasashen biyu suka nuna gazawa wajen daƙile kwararar ƙwayoyi da kuma baƙin haure ƙasar. Ga fassarar rahoton David Willis.
A ranar Litinin, Donald Trump ya alkawarta ƙaƙaba harajin kashi 25 cikin 100 na kayayyakin da ake shigar da su Amurka daga Canada da Mexico da zaran ya shiga ofis a baɗi. Sanarwar ta haifar da adawa daga gwamnatocin ƙasashen biyu, tare da tilasta Prime Minister Canada balaguro zuwa Florida domin ganawar keke da keke da Mr. Trump. Kafin tafiyarsa, a wani taron manema labarai, Justin Trudeau ya faɗa wa 'yan jarida cewa ƙara kuɗaɗen haraji zai cutar da al'umma a dukkanin ɓangarorin biyu da suka haɗa iyaka. Za a samu tsadar kayayyaki a kantunan Amurka, tare da buƙatar haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu a matsayin mafita. Sama da kashi 1 cikin 3 na kayayyakin Canada ana kai su Amurka ne. Kuma a ranar Laraba, Canada ta alkawarta inganta tsaro a kan iyakarta da Amurka a wani martani ga barazanar Mr. Trump.
Umaima Sani Abdulmumin kenan da fassarar rahoton David Willis. To idan shirin namu ya nufi na wato ƙasar Chadi, ƙasar ta yanke muhimmiyar yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da tsohuwar uwargijiyarta wato Faransa a wani mataki na tabbatar da yin aiki da cikakken mulkinta. Chadin dai ita ce ƙasa ta baya-bayan da ta yanke hulɗar soja da Faransa, al'amarin da ke haifar da tambayoyi game da dusashewar tasirin Faransar a yankin Sahel wanda ke fama da rikice-rikice. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tattauna da Dr. Abba Sadiq, mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel da Afirka ta Yamma, kuma mazaunin birnin Paris na ƙasar Faransa.
Da daɗewa fiye da shekara 40 Faransa tana nan zamme a nan Chadi, ko mulki ya sake, Faransa tana nan a nan Chadi. To ya zamanto kamar su 'yan Chadi sun lissafa sun ga ba su ga wata riba da abin ya kawo musu ba. Da yake yau da kamar wata guda da ya wuce, ka san an kawo ma sojojin Chadi hari babba a cikin Lake Chad kin nan. To Faranshi bata kawo wata gudunmawa ba lokacin da sojojin Chadi suka shiga wannan yaƙi da wani 'yan ta'adda a nan cikin basankin Lake Chad. Haka kuma kan Chadi ta tambayi Faranshi ta ba da wuri, an ce ma Faranshi ta ba da wuri a Mali, a Burkina Faso, a Niger. To sai ya zamanto kaman abin ya zama wata kura ce da ta fito har ta shafi Chadi. Sai 'yan Chadi suka fito suka ce su ma suna so Faransa ta ba da wuri, amma za a yi shi a cikin kwanciyar hankali. Za a ɗauki lokacin da ya kamata saboda Faransa ta ɗauki kayan da take ɗauka sai ta ba su wuri, tunda ba su ga wata ribar abin da abin ya zama Faransa ta kawo musu ba.
To me hakan yake nufi kenan?
Kenan yanzu nan cikin watanni da satanni Faransa za ta ɗauki sojojin da suke zama a Chadi da yake kamar soji 1000 ne. In su 'yan Faransa sun kawo shawarar cewa za su rage mutane cikin dubun, su ɗauki kamar 700 su bar 300 a nan Chadi. To sai ya zama to su 'yan Chadi sun ce 300 ma ba su wata buƙata da su, ya kamata Faransa ta ɗauki sojojinta da kayan yakinta kuma ta ba su wuri, tunda ba su ga wata ribar abin da zaman Faransa ya kawo musu ba a nan ƙasar Chadi. Su yanzu gaban nan sai ya zamanto sojojin Chadi su za su kare Chadi, su za su ba sai yi shawara da mutane ba, su gaban nan su za su kare ƙasar su, ba su son wata sojin ƙasar wata ƙasa ta zama a nan Chadi.
To hakan ba zai rasa wata illa ba kuwa?
A yanda su 'yan Chadi suka bayana kuma a yanda ake gani, ba a ga wani ƙarin wata riba ba, wani taimako ba, sun ba da wani kayan yaƙi ko sun kawo wani abin leƙe asiri suka ba Chadi. To shi ne wannan duka ya kawo wannan rududiya kuma da rashin gane mu juna tsakanin Faransa da Chadi, sai 'yan Chadi suka fito suka yi wannan.
To a iya cewa hulɗar soja ta yanke kenan ɗungurungum tsakanin ƙasar Chad da Faransa?
A yanzu sai dai kuma ai su a cikin sanarwar suka faɗi. Sun ce sai an sake wani nazari kamar zaman hulɗan da aka yi tsakanin sojin Faransa da Chadi ya sake. In Faransa tana so sai a juya, amma zaman da aka yi yanzu fiye da shekara 40 kin nan ba za a iya yin shi ba. Amma ba su ce ba an yanke gaba ɗaya, sun ce Faransa ana iya samun hulɗa da Faranshi, ana iya samun hulɗa da Rasha, ana iya samun hulɗa da Turkish, ana iya samun da sauran ƙasashe kamar yadda Suke ci gaba da sauran ƙasashe. In Faransa tana so ita ma, kamar Amurka ma, in Faransa tana so ita ma, sai a sake nazari a ga wace hulɗa za a yi gaban nan, amma hulɗa da aka yi a da fiye da shekara 20 kin nan bata yiwa a ci gaba da yi.
Dr. Abba Sadiq kenan, mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel da Afirka ta Yamma da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa. To sai kuma Najeriya. Majalisar Dattijan ƙasar ta yi ƙarin bayani kan dalilan da ya sa ta amince da ƙudurin dokar haraji na VAT, wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike musu domin amincewa da shi. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya shaida BBC cewar sun amince da ƙudurin a karatu na biyu ne domin baiwa kwamitin majalisar damar bibiyar ƙudurin, inda daga bisani su sake dawo da shi zauren a yi muhawara da kuma sauraron ra'ayin al'umma kafin su kai ga amincewa ko akasin haka. Ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Saboda waɗannan dokoki suna da zurfin littattafai a cikinsu, sai muka ce to babban abu shine mu nemi masana su koko waɗanda suka kawo suka shirya abin a madadin shugaban ƙasa su zo su mana bayani. Wato shi kwamitin, wato finance, wanda Sani Musa shine shugaban wannan kwamiti ɗin, aka shawara, suka kawo shawara tare da suka same mu shugabanni, muka ce to a kira, suka kan cewa za a kira waɗannan mutane su yi bayani, zaman cewa za a yi tambaye, za a yi musu tambayoyi kuma su yi mana bayanin me ike abubuwan da suke ci, sannan kuma 'yan Najeriya samu labari.
Duk da wannan jawabi da kai, me yasa kuka yi gaggawar amincewa da shi a karatu na ɗaya da na biyu?
Saboda ɗaya daga cikin wanda ya ba da shawara kan cewar a kai kwamiti su duba, to ba zai yiwu a kai a ba kwamiti su duba ba har sai an karatu na biyu. Kuma sai aka la'akari kan cewar eh, an ji an yi jawabai, sun yi bayani, mu za mu iya tambayar su, amma waɗanda suka kalli abin a talabijin 'yan Najeriya ba za su iya tambayar su ba. Sai muka ce to ya za a yi? Aka ce to in aka kai karatu na biyu nan ne 'yan Najeriya za su iya zuwa su ma su kawo su yi nasu tsokacin kuma su yi tambaya.
Amma me yasa ba ku fara ba wa kwamitin ya duba ba kafin ku amince da karatu na ɗaya da na biyu?
Ai ba haka ake ba, ai ba haka ake ba. Karatu na biyu nan ne ake tura kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa ya mai son ya magana mai magana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da wato mutum wanda yake da ilimin haraji. To shine yanzu aka tura domin su zo su duba, su fiɗa komai da komai, sannan su zo su gaya mana ga abin da ke ciki, ga abin da ke ciki, ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shi kenan wai an gama, a'a, nan ne ma ake ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa, kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk wasu abubuwan da ya sani, tsokacinsa da ƙorafinsa, sai ya je ya kai akan wannan tsari.
Wasu na ganin sauran amincewa da wannan batu a karatu na ɗaya da na biyu kamar ba ku damu da halin da wannan doka za ta jefa 'yan Najeriya ba, shi sa kuka yi haka.
To wane ne? Ai ba wanda zai zo ya abin da zai cutar da mutanensa, ai ba wanda zai wannan. Yanzu abin da ake ciki sai ma an san ma menene ma a cikin dokar. Duk da yawa mutane ba sani ba. Mu kanmu wasu 'yan majalisan ba su san ma me yake ciki ba. Masana ba zo sun fassara, sun buɗa, sun karanta, sun ce gashi gashi, in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, wannan zai cutar da mu, wannan zai kaza, ba kai ga wannan gabar ba.
Amma fa wannan ƙudurin doka wasu da dama sun ce sun karanta shi, wanda an jiyo gwamnoni sun yi suka a kansa da sarakuna. Ba kwa ganin hakan da kuka yi kamar kun yi gaggawa?
Ai sai an feɗe mana biri har wutsiyarsa kafin mu san da yawa san abin da ake ciki. Shi yasa aka tura kwamiti a yi, je ka duba ka kama mana mu san abin da ake ciki. Abai kuma a kira masana su duba. To ba kai ganin ba.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Nan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda mata da yara ke neman abin da za su ci a tarkacen bola a Gaza. To madalla, sai kuma filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai duba batun tsufa da irin matsaloli na kiwon lafiya da ke tattare da hakan.
Mataki ne na rayuwa da dole idan mutum yana raye sai ta cin masa, sai dai manyanta na zuwa da wasu ƙalubale na kiwon lafiya. Yawan al'ummar da shekarunsu suka kai ko suka haura 60 na ƙaruwa a duniya, ji Hukumar Lafiya ta Duniya. A cewar ta, mutanen da ke wannan rukunin shekarun sun kai biliyan 1 a duniya a shekarar 2019. Sannan ta yi hasashen cewa yawansu zai ƙaru zuwa biliyan 1 da miliyan 400 nan da shekarar 2030, yayin da zuwa shekarar 2050 kuwa yawan masu shekara 60 da ma waɗanda suka haura hakan za su iya kaiwa biliyan 2 da miliyan 100. WHO ta ƙara da cewa yawan dattawan zai ƙaru ne cikin sauri, musamman ma a ƙasashe masu tasowa. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa mutanen da suka kai waɗannan shekaru garkuwar jikinsu na raguwa, lamarin da kan jefa su cikin haɗarin kamuwa da cututtuka. A don haka wasu daga cikin cututtuka ko yanayin rashin lafiya da ke damun tsofaffi matsaloli ne da ke buƙatar kulawa na gajere da kuma dogon lokaci. Ƙasar Indiya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi yawan al'umma, kuma wasu bayanan da hukumar lafiyar ta fitar sun nuna cewa dattawa mazauna yankunan karkara sun fi na birane yawa a shekarar ta 2019. Haka kuma cututtukan da ke sanadiyar mutuwar tsofaffi ko sanya rayuwarsu cikin nakasa sun haɗa da cututtukan da suka shafi zuciya da numfashi da shanyewar ɓarin jiki da ciwon siga da bugun jini da ƙarancin jini da cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa da kurumta da yanar ido. Akasari a ƙasashen yamma suna da wata al'ada ta gidajen da ake ajiye tsofaffi da ma'aikatan da ke kula da su, inda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Sai dai a nahiyar Afirka iyalai na rayuwa ne tare da dattijai, inda 'yan uwa da abokan arziki kan haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kula da su. Amma wani babban ƙalubalen da akan fuskanta a wannan nahiya ita ce ta rashin samun isasshen damar samun cikakkiyar kulawa da lafiyar mutanen da suka manyanta a cibiyoyin kula da lafiya da kuma ƙaranci ko tsadar magunguna, lamarin da baya rasa alaƙa da talauci. To shirin Lafiya Zinariya ya bulaguro zuwa jihar Kano da ke arewacin Najeriya, jihar da tafi kowace yawan al'umma a ƙasar a cewar alƙalmar ƙidayar da aka yi a shekarar 2006. Kuma game da wannan batun da muke tattaunawa ga abubuwan da na tattaro mana. A nan ina unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano, wanda daga jihar Kano kamar tafiyan kilomita 63 ne zuwa wannan gari. Kuma na zo wannan gari ne domin tattauna da wata dattijuwa da wasu dattijai wanda suke fama da matsalar rashin lafiya. Assalamu alaikum. Baba, zan so in san sunanki.
Binta Isa, shekaru na 70.
To kamar a wannan tsawon shekaru 70 dan a ɗan baya bayan akwai cuta haka ko rashin lafiya da kike fama da shi?
Ba ni da siga amma ina da hawan jini. Tun ina da goyon 'yata ta huɗu a cikinta na sami ciwon hawan jinin nan. Tun lokacin Turawa suna asibitoci a Najeriya na gamu da wannan hawan jini. To alhamdulillahi a asibitin garinmu nan Ɗanbatta, a nan nake ganin likita in jini na ya hau sati 3, sati 4. In ya yi sauka za a ban sati 8, za a ban sati 6, gashi nan dai abin da ya danganta.
To ya batun magani fa?
Iyali suna sayan magani. Da wan wa'annan yake saye. To kuma da Allah ya sa aka tafi yawon nema, shi kuma sai ya ɗau ɗawainiya wannan yaro shi yake sai mana magani daga ni har ubansa. Ni na haifai shi ne na biyar.
Shin ga batun ɗawainiya da kula da ke idan wannan rashin lafiya ta tashi, musamman wurin kai aiki a asibiti, wa ke kula da ke?
Shi yake kula da ni, da ɗawainiyar gida, da ɗawainiyar asibiti, da duk abin da zan yi shi ne. In tari ne ma shi ne.
Ina mahaifin yaran nan?
Mai gidana yana fama da paralysis shekara guda kenan. Baya ko magana baya yi, ko tashi bai yi, komi daga Aliyu sai Yakubu ƙanansa. Su ne kai shi banɗaki, su ne wankan shi, su ne wankinsu, shi ne komi na yi. Sai dai mu ce yara Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri.
Kamar mai gidan naki shekarunsa nawa?
A'a, shekarun mai gidana ai bana shiga shekarunsa ba tun da ni ban sani.
Da ke kin kai 70 ai.
Ni 70. Kuma kin ga ai ya girme ni.
To banda ciwon hawan jini da kika ce na damun ki, ba wani abin da ya shafi dai girma da ke damun ki?
Yauwa, to sai ido. Ba na gani yanzu wannan abu kun muke yi da ke ba na ganin ki, ba na ganin ki ko kaɗan. An yi ƙoƙari Daga shi 'yan uwansa Allah bai kawo wannan ido ɗaya an mai aiki. Shekarar shi 8 da aikin shi bai samu ba. Shi kuma wannan ina ji shekara 6 yanzu shi ma baya gani. Ya kai ni nan a kai ni nan, sai da muka je Makka sai suka ce ido ba zai samu ba, glaucoma ce ta riga ta kama. A yi haƙuri. Na ce na haƙura, na saddaƙar Ubangiji.
To ganin ba kya gani, wake ɗan ɗawainiya da ke zuwa banɗaki ne da wasu abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum?
Ga ta nan. ‘Yata ce, Umma Salama, in na tashi da daddare in dunguri abin yan kayan kallon nan sai in ce ummi ban ɗaki za ni na rasa hanya. A guje za ta tashi. Billahi lazi sai ta kai ni kuma ta ja ta tsaya sai na gama. Na ce mata na gama za ta kamo hannuna mu taho. Ta zo ta kai ni in kwanta. To in baka shi wa yaro albarka ba sai yauhi.
Gani kusa da ‘yar tata wanda take zaune ba nisa da mahaifiyar tata.
Sunana Ummu Salama Muhammad Aliyu. Ni ce mai kula da mahaifiyata saboda ta samu larurar rashin gani.
To kamar ya kike tafiyar da ɗawainiyar kula da ita?
Alhamdulillah, zan ce tunda duk abin da ta ce a yi mata zan mata. Idan bana nan kuma akwai yarinya. Don gaskiya ba ma na nisa da gida. Idan ta tashi da asuba za a kai mata ruwa ta yi alwala, za ta yi sallah. Idan lokacin wanka yayi za ta yi wanka, zan dafa abincin karyawa zan ba ta. Sannan kuma duk abin da take da buƙata ina mata shi a lokacin. Saboda wasu lokutan tunda abin ya ɗan fara ja, tana iya kai kanta banɗaki ko in za ta yi wani abin kama a cikin ɗaki tana iya yi wa kanta. Wani abun kuma wanda ba za ta iya ba ni zan mata.
Kamar shekaru nawa kika yi kenan kina mata wannan ɗawainiya kina kula da ita?
Kusan shekara 7 kenan ni yanzu.
A nan ina unguwar Ramin Yahaya, wata unguwa ce ita ma da ke garin Ɗanbatta, a wanda ke arewacin jihar Kano. Kuma a gani a wani gida inda nake tare da baba, zan so ka gaya min sunanka.
Sunana Alhaji Uba Habu Ɗanbatta.
To kaman shekarun ka nawa?
Zai kai 72.
To waɗanne irin yanayi kake ciki yanzu kamar batun rashin lafiya ganin cewa girma ya kawo jiki?
Gaskiya ina da larurori da yawa saboda kusan daga 2007 na sami cutar sukari kuma ake ta manajin nata ba daɗe ba yanzu ina a kai na asibiti kusan kwana na 41 a asibiti. Akwai yara saboda ni tsohon malam makaranta ne kuma gaban harkar mulki a local government. Saboda banda taimakon Allah wato da ba san halin da za a shiga ba. Amma Allah cikin rahamarsa akwai irin yara da aka kafa da kuma yaran shi ya ɗauki nauyin ya kashe kuɗi wajen kusan miliyan 2 ba da wani abu.
To ganin masu fama da ciwon suga ba kowane irin abinci sukan ci ba, akan ce ka ci kaza ko kar ka ci kaza. Ya kake fama da wannan?
Gaskiya ne, kin san matsalar shi ne yanzu ga yadda rayuwa ta zama, abubuwa ga tsada. Saboda haka wallahi abin takaici yanzu kamar alkama da take zama mai muhimmanci a tare da mu. Da ₦600 za ka siye ta kwano, yanzu sai ka saya 4,000. Yanzu yau shekara ta 26 da ritaya. To allowance ɗinmu na ritaya na wancan lokaci bai isa komai ba. Saboda haka muke fama ga tsadar abincin da za mu ci ga kuma ba halin da za a abu na ɗinsa. Sai dai Allah cikin rahamarsa da ɗan abin da ke hannu da kuma yara da suke taimaka da abokan arziki, to haka ake ta bubbugawa yau da kullum. Amma dai ba haka aka so ba. Saboda haka a nan mu yanzu fama muke da rayuwa irin wadda yake sai dai mu yawa Allah godiya. Saboda 'ya'yanmu da abokan arziki da aka yi zama na arziki a tare su ne suke taimakawa kai. Amma in ba don haka ba kana kallo cutar sai dai ta kai ka ƙas saboda ba ka da kuɗin da za ka sayi abinci.
Ya batun magani fa, ya ake fama da ɗawainiyar magani?
Haka maganin nan akwai magani da ake ɗora ka a kai wanda in garin Allah ya waye dole sai ka neme shi. Kama je ka sami a asibitin gwamnati ka saya babu. Saboda haka su kuma masu kemis sun tsawwala abubuwa. Yanzu misali akwai wani magani wanda ake siyan shi ₦600, amma yanzu sai ka sa wajen 4,000 da wani abu za ka same shi ƙwaya 10, kuma sai ka nemi na ƙwaya 30 na duk rana sai ka sha guda ɗaya. Haka ake ta bubbugawa ba wani taimako in ba na Allah ba. Dan abin da yake hannunka ba za ka iya manajin ba. Da ma Allah ya sa iyali suna da fahimta wani abubuwan da sun ɗauke mana sai dai kawai su ce mu kula da halin da muke ciki.
To baya ga ciwon suga ba wani wata matsala haka ta rashin lafiya da ke damun ka?
Akwai hawan jini, akwai basir.
Amma wancan dai shine babba. Kin san shi ciwon suga yana jawo abubuwa da yawa. Za ka ga jikinka ba ƙarfi, za ka ga ciwon ƙafa, all sort duk abubuwa irin wannan.
A nan ina unguwar Shahuci a wani gida da ake kiran shi gidan gajiyayyu ko gidan tsofaffi, watan a ƙwaryar birnin jihar Kano. Kuma a wannan gida akwai allo a kafe inda aka kafa sunayen waɗanda suka kafa wannan gidan. Ina iya ganin sunan watan Alhaji Sir Ahmadu Bello da tsohon sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero da Alhaji Aminu Ɗantata da Alhaji Sunusi Ɗantata da shauransu. To a wannan gida dai da ka shigo a ƙaton fili ne, ga tabarmai, ga wasu a zazzaune a ƙarƙashin inuwar bishiyoyin darbejiya, sannan ina iya ganin tankin ruwa da famfo na tuƙa-tuƙa. A wannan gida wuri ne da akwai gajiyayyu, a tsofaffi mata da maza, aƙalla akwai mutane 73 a cikin wannan gida, waɗanda gida ne na gwamnatin jihar Kano wadda aka tanada don kula da tsofaffi. Nan na shiga ɓangaren mata ne, a inda daga shigowa haka ga matan nan a zazzaune a ƙarƙashin wata babbar bishiyar mangwaro. Ga dai ɗakunan su ina iya gani da kuma gadajensu a ciki. A wannan ɓangaren na mata akwai mata dattijai da kuma gajiyayyu. Wasu daga cikin matan nan dai an tsince su ne a cikin unguwanni aka kuma kawo su wurin hukuma, yayin da wasu ma ba a san daga inda suka fito ba. A wacce tafi kowa daɗewa akwai wata bebiya aka ce wadda ta kai shekara kusan 8 a wannan wuri. To a nan ina tare da ɗaya daga cikin wanda mazauniyar wannan gida. Malama, sunanki?
Malama Hafsatu.
Shekarar ki nawa a duniya?
A ina da shekara kusan 40 ko sama ba.
Kamar shekarar ki nawa a wannan gidan?
Kamar shekara ta 3.
To ya aka yi aka kawo ki?
Eh, da ka ne an same ni a wajen karamar hukumar Municipal. Aka ɗauko ni aka na gida saboda wasan lokacin da aka ni ba ni ma sai na tsinci kaina da har shigowa cikin hayyaci.
To yanzu wace matsalar rashin lafiya ke damun ki?
Taɓi ne kawai na ƙwaƙwalwa.
Ana samun magani?
Ana samun magani sosai kuwa.
Kina zuwa wurin likita ne ko a'a likitan ke zuwa nan ya same ki?
Muna da likitan mu a gida. Yana duba mu a nan cikin gida Shahuci.
Baba, me sunan?
Gambo Abubakar.
Kamar shekarar ka nawa a duniya?
Eh, 70 da wani abu.
To ya aka aka kawo ka gidan nan?
Akwai yara na ido na iya ciwo. Aka kai can asibitin mushan, aka yi magani. To kuma yanzu akwai ƙwarin gashi yake mutum a ƙafata. Shi aka kawo nan. Amma shi wannan maganar gashin wannan ya daina fita yanzu. Na samu sauƙi.
Na ganka da sanda a gefenka, ba ka iya tafiya ne?
Wani sanda? Eh, wato akwai lokacin da mashin rigin na faɗi na gefen nan. To shi abin sa kenan isa bana ita ba sosai.
To ya batun magani?
Eh, a nan ne ana zuwa ana duba mu. Muna shan magani.
Shekarar ka nawa a nan gidan?
Ko ta guda ban yi a nan gidan ba.
Kash, da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai dasa aya. Amma ku kasance da mu a mako mai zuwa inda za ku ji daga bakin likita irin matakan rage kaifin wasu daga cikin waɗannan cututtukan da tsofi ke fama da su. Ni Habiba Adamu da shirye shirin ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, mu ma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar a madadin sauran abokanan aiki nake muku fatan alkhairi, mu wuni lafiya.